Abin da ake buƙata din ya tabbata. To kuma alhamdulillahi, tunda Allah ya ba da gurin da za a zauna a gudanar da wannan karatu, to an gode masa. Kuma jan hankali na farko, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, shi wannan taron yana da hususiya ta musamman, cewa shugaba ne za a faɗa a gurin nan. Wannan taron na Manzan Allah ne, shi kuma shugabanmu, wato Ubangiji ya yi shi ne don a girmama shi. Shi ne mazharul hamdi, mazharul hamdi, mabayyanar hamdu ta Allah. Mutum ma bai sani ba, to gwara ya sani. Akwai wata kalma da Allah yake cewa farji albasara karratayn, kam sake duba da kyau. In ka dubi wannan abu, ka sake dubawa. To yanzu nan mun taru, duk taruwan nan yanzu ta shugaba ce. Niyya ce da muke da ita ta soyayyen Manzon Allah, kuma soyayya ce ta haɗa mu. Ka san ita soyayya ai ma'ana ce, tana cikin jerin ma'ani, ba ta cikin jerin mahasusatu, abubuwan da za ka gansu da idanka. Ita soyayya ba a ganinta, tana cikin jerin waɗannan abubuwa su sam ɗan adam ya san akwai su amma ba a ganin su. To a ƙa'ida duk abin da ba a gani amma an san akwai shi, abu ɗaya ne masana suka sa masa, shine alama. Sai a samar alama dole. In ko ba alama to ba wannan abu. In ba alama to babu shi. Yanzu a ce wane mahaukaci ne, ai ba a cewa mahaukaci ne sai ta kan alamomi. Ya je ya kwana a kan bola, ya ɗebi ruwan kwata ya sha, ya tafi tsirara, ya ce mahaukaci ne. Wayannan duk alamomi ne na wannan haukan. Wani mai hankali ne, sai a ga ina yin alamomin da suke nuna cewa mai hankali ne. To soyayya ma ita ma tana cikin ma'ani, ita ma ba a ganinta. To tunda ba a ganinta, me alamarta? To alamarta suka ce tana da alamomi da yawa, amma fitacciyar alamarta shine kasaratu zikiral mahbub. A ji ambatan masoyin a bakinka, a ga dalilan da suke nuna masoyin nan fa ina tare da kai. Yanzu kaga yau ruwa aka yi sosai da ya kamata a ce kowa ya tafi gida, amma sai wani ba'isi ya ce ba tafiya gidan za a yi ba, a wannan halin a haka za a zo a haɗu, kuma in an haɗu a ambaci annabi. Yi wannan taron ba na kowa ba ne. Nan gurin da niyyar da aka kafa, kowa ya yi kaɗan a faɗe shi a nan gurin, sai Annabi Muhammad, sai Sidi Muhammad. Dama na faɗi sunansa. A al'adar da ta dace a yi magana da shi shine a samu nutsuwa. Allah bai yadda da ɗaga murya a gaban manzon Allah ba. Karka ce ai a san da yake raye a duniya. A'a, da lokacin da irayu a wancan lokaci da wannan lokaci duka Ubangiji ya wajabta a bashi a yi masa ban girma.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa tun farkon fari, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da yanke wa kowa hanzari a kansa. Me ma'ana ya yanke hanzari? Sai ya sa masa suna, ya sa masa suna Muhammadu, ya sa masa suna Muhammad. To kuma abu gefe ɗaya, shi wannan littafi da manzo Allah ya zo da shi, Alƙur'ani. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sauka masa da Ƙur'ani, akwai wata kalma da Allah ya faɗa da yake cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Qur'ani wani littafi ne wanda na saukan ma da shi ba don komai ba, don idan na faɗi magana a dinga izina da maganar da nake faɗa maka. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya fara bayyanar da hasken manzan Allah. A sabiƙin iliminsa ya shirya cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine mazharul hamdi, shine mazharin tajallin godiya. Saboda haka dukkan abin da wannan mukami yake buƙata, Ubangiji ya tabbatar da shi, ya sanya cewa shine saman komai, shine wata martaba wacce ba wata martaba in dai ba ta allantaka ba da take gaban Sidi Muhammadu, babu. Kuma a kowane irin abu, ranar da mutum ya gano wata tawaya a tare da shi, to Allah ya tsine masa albarka, komai kankantar tawayar. Kazan Alkali Iyal yana cewa au man qassara fi haqqihi fi menene fi rutubatihi qulamata zufrin. Yace nayi ashifa ne dan in wa mutane bayani akan mutumin da ya rage kamar reɗin farce akan matsayin manzan Allah, me hukuncinsa? Isa musulmi ya wajaba su tara hankalinsu su san su a gaban wa suke. Isa wannan taron da kake gani, ma'anoninsa da yawa, abin takaicin yau shine da yawa ba a san ma'anar wannan taron ba, ba a san meye abin da ya kamata a yi ba. Saboda me? Saboda idan an zo nan waje ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sharrafa manzan Allah da wannan baiwar. Ai kaga ya ce da shi warafa ana laka zikirak. Kowa baya inkarin wannan ko? Kowa ya san Qur'ani ne. Rabbul Izzati ya ce warafa ana laka zikiraka, na ɗaga ambatanka. To ba ɗazu ba na faɗa aya, Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, a dinga izina da ayoyin Allah. Yanzu Ubangiji ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. To ɗauko kalmar rafa'ana laka zikiraka, kaga da kalmar rafa'a a ciki ko? To ita kalmar rafa'a, ɗan adam me fasarar rafa'a? Ya ɗaga abu ko? To sai ka dawo ka ce to Allah, me kake nufi da ka ɗaga ambatan annabi? Ya ce to komo ka kalli, ai a bayan shi na faɗi wani abu da na ɗaga shi, amma da kalmar rafa'a ne amfani. In ka duba za ka ji ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat Sai ce mai kuma? Wa ila sama'i kaifa rufi'at. To wannan rufi'at na sama ita ce a cikin warafa'ana laka zikirak. Allah ya sa an gani. Ko? Shi rafu'u zikiri ma'ana ce, rafu'u sama'i hissu ne, ganin idani ko? Da wannan da wannan. Raf'u na zikiru da aka ba wa annabi ba wani abu ne aka cicciɓa shi aka ɗaga sama ba, ma'ana ce wannan. To dan a gano ma'anar sai Allah ya ɗauko wani abu wanda shi ana ganin sa ra'ayil aini ɗin, sai ya ce shi kuma na ɗaga shi da kalmar rafa'a, amma ku zo ku duba ku ga kalmar rafa'an za ku gane ta, dan idan an faɗi wancan shi ma ku gane ta. Kaga sama ai aba ce wacce za a iya nuna ma ita ko? To shikenan, sai Allah ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at. A wani goma sai ka ji ya ce rafa'a samkaha fasawaha, ya ɗaga rufin sama ko? A wani gun sai ya ce wa ɗuri wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Sai me kuma? Wasaqaful marfu. As-saqaful marfu'u ita ce dai saman nan da ice rafa a samkaha fasawaha. Ita kullun sama Allah yana cewa abinda nake so a dubo nisanta. A cikin Arrahmanu ma cewa iwas sama'a rafa'aha ko wa huwa al-mizan. To yanzu ina sama take? Ina take? Yanzu aka ce da kai da Allah nuna mana sama, tana ina? Ai tun da Ubangiji ya ƙagi duniya malam ya faɗi cewa ya ɗaga rufin sama, billahi lazi in dai ɗan adam ne bai taɓa ganin sama ba, ba taɓa ganin ta ba. Duk abin da ka gani ba sama ba ne, wani gu ne dai kurum. Kagan sai a ce ma sama'ud duniya sunan nan, sama'ud duniya. Ina ne jikin rufin sama ta ɗaya? Wannan mustahili ne, ba ganinsa, ba zai gani ba, ba zai gani ba kwata-kwata, saboda mai ƙarfi ne ice ya ɗaga rufinta, sarkin iyawa ne ice ya ɗaga rufin sama. Ƙwarai, iya abin da ya bayyana ga ɗan adam yanzu na gudu na sauri shine tafiyar haske. Ko akwai gaba da tafiyar haske? Gaskiya ba a samu, sai dai ba a sani ba ko nan gaba za a samu. Amma a iya yanzu daga tafiyar kafa sai ta keke, sai ta me, sai ta mashin, sai ta me kuma, sai ta mota, daga shi ba sai helicopter, sai me, sai jirgi, sai me kuma, sai rocket, sai me kuma, sai haske. Tafiyar haske ita ce ƙimmar gudun da ɗan adam ya sani yau. To sun ce sama rana a can take ko? To daga nan duk masana ilimin kimiyya dai sun san cewa daga nan zuwa sama mil miliyan 98 ne. Mil miliyan 98. A dukkanin tawagar waɗannan kayan tafiya ba za a iya zuwa gun rana da su ba sai na ƙarshen, shine haske. Idan za ka yi tafiya ka je gun rana, to a ce in dai kana son ka je, to sai dai ka yi gudun haske. Gudun haske kuwa a duk sakan ɗaya kilomita 300,000 za ka ci. Kilomita 300,000 a duk sakan ɗaya. Daga nan Kano zuwa Lagos kilomita 1,000 ne. Wai ma'ana in sakan ya buga ka je Lagos sau 300,000 ka dawo ka koma. Kaga wannan ba zai yiwu ba ko? To a wannan gudun to za ka je gun rana, sun ce a minti 3 ma za ka je. Minti 3 ka taɓa rana. To amma sai aka ce Akwai can wani gu shi ma daga ranar nan ma nesa ne. Iya inda ɗan adam ya gano cewa a cikin nisan sama za a iya zuwa gurin. Sai aka ce to ina ne mafi nisa? Sai suka ce akwai wata zaza ta wasu taurari. In dai za ka halarci wannan gurin, to za ka yi amfani da gudun haske. Duk sakan ka ci kilomita 300,000. Amma ranar da kaga ka je gurin nan, kamar yau ka fara tafiya, to ba za ka wannan guri ba. A duk sakan kana cin kilomita 300,000, sai an yi shekara biliyan 46. To za a je, to kuma ba a je sama ba har yanzu. Eh, baka je sama ta ɗaya ba, baka ma san a inda take ba har yanzu. Amma shugaban Rabbul Izzati yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan. Manzo Allah ya ce ni da za ni sama, ni da za ni sama, da mala'ika Jibrilu ya zo, na hau buraka muka fara tafiya. Yace lokacin da muka hau tsani, manzo Allah ya ce muna hawa babu daƙiƙa sai ga ni ga sama ta ɗaya. Inda na ga dama ma zan taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Wannan ya wuce hankalin ɗan adam malam. Yasa manzo Allah akwai wata ƙa'ida da Allah ya ajiye masa, kullum ka dinga tuna da ita. Ita ce kalmar nan da Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai me kuma? To in dai ba a je nan ba, ba a gane manzo Allah ba, ba gane shi ba. Wa yusallimu taslima. Sai an je gurin da dole sai ka ce ya Rasulullahi na sallama maka. Ka san ita sallamawa ba buƙatar hujja take yi ba, ko? Kawai cewa za ka yi na yadda dole haka ne. Shine irin matsayin da su sahabbai suka zauna da shi. Ya zo birnin Makka, ya shigo za a yi aikin hajji. Kaga tambayar su iya ce wane gari ne wannan? An samu sahabin da ya sai bashi ansa, kowa shiru yayi. Yanzu ba su san Maka ba nan gurin? Yan garin ne fa, ana haife su. Amma so da Allah ya kai su birnin wayu sallimu taslima, ya suka shiru. Suka ce abin da isa muna tsoron kar mu faɗi sunan garin kuma ba shi zai faɗa ba. Kaji fa, ba wanda yake inkarin wannan gurin garin Maka ne, amma manzo Allah ya ce wannan wani gari ne? Suka shiru. Mala yanzu wa'annan ka haɗa su da ilimin 'yan yau? Eh, ya ce wane wata ne wannan? Ba a samu sahabin da ya iya ce masa wannan watan Zulhijja ba ne. Suka ce dalili saboda tunani muke sabon suna zai baki. In ya baki sabon sunan magana ta ƙare. Sun san ko shi waye malam. Mutum zai zo gabansa, ya zo ya zauna, ya buɗe idansa ya dinga kallon annabi malam, ko kiftawa bai yayi. Manzo Allah ya ce me yasa kake ta kallo na? Yace abubuwan ne suka min yawa, amma ba ni da mafita sai dai in yi haka. To me yasa? Yace ni na tsinci kaina ina cikin tawagar wanda Allah iya da za mu ganka. Yanzu yau malam mu ba mu gan shi ba. In ka je aka nuna maka ga ƙofar da yake fitowa in za shi masallaci, sai ka ga kamar za ka gan shi ya fito. Ice ina cikin masu wanda suka ganka, kuma ina zaune a gida sai in tuna cewa fa akwai ranar mutuwata. Wannan dawwama ganin naka ba zai dawwama ba a gurinmu.
Kuma wa dinga ɗan buɗawa wanda aka ga. Ike cewa idan na tuna cewa akwai ranar da zan bar duniya, ko kuma ni ina nan a raye kai ka yi wa fati ka banna a duniya, ice na tabbatar iyakar alfarmar da Allah zai mana, iyakar ganinka ta nan duniya ce kawai. In ji shi fashi wannan sahabi. Ice saboda idan an je lahira, ice ko na shiga aljanna ban kai mukamin da zan ganka ba, saboda su sun san kyauta Allah ce malam. Ice da haka shi yasa nan sai kai mun afuwa in ta kallon ka ko kiftawa ban na yi. Tashi ya tafi. Yana tafiya sai ga mala'ika Jibrilu ya sauka da faɗin Allah cewa umman yuɗi illaha war rasula fa ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Malam, ka ji mukamin shugaba ko? Tunda aka yi wannan magana sai Allah ya ce a kira sahabin nan a bashi haƙuri. Yanzu mukamin ka ya Rasulullah, wanda igira a cikin ƙaunarka ranar kiyama, shi ba annabi ba, ba mursali ba, amma an tashi zai gan shi a tare da allazina an'ama Allahu alaihim minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Malam, kaji masoyan annabi cikin wa'inda su tashi. Kaga ai an gode Allah ko? An gode Allah. To babban saƙo da babban magana shine ita wannan makaranta da kake gani, wacce Ubangiji ya ƙaddarawa masu arziki suke amfani da ita, makaranta ce wacce allo ɗaya ake karantawa. In kaga an karanta wani allon ba wannan ba, to wani abin da ya ka shigo da shi nan gurin wajen zancen Annabi Muhammadu. To yanzu nan nake faɗa cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai taɓa halitta wani makhluki kamar manzo Allah ba fi ma mazaminan zamani. Kuma ka shiga duniyar gaibu ka faɗa, ba za ka yi ƙarya ba, ka ce kuma har a tashi alkiyama ba zai yi mutum irin manzo Allah ba, ba zai yi ba. Walam yaku fil imkan abda'u minka ya Muhammadu khairan nas manuruhu khalas. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam sai Allah isa masa suna Muhammadu. Muhammad, me ma'anar Muhammadu? Ma'anarsa wanda in aka fara mai yabo ba za a daina ba ko daidai da sakan ɗaya har zuwa tashin alkiyama. Shine fassarar Muhammadu ba mala, wanda in aka so mai yabo babu ranar tsayawa. Duk wani ƙasaitacce a duniya, harshen yabonsa da yake yi, harshen harsunan da suke mai yabo shiru suke yi. Ko yanzu sai ka ji a rediyo an sako Dr. Mamman Shata, shi mai yabon ya mutu, 'yan amshin ma sun mutu, wanda ake wa yabon shi ma ya mutu, komai ya mutu, iska ce kawai take tashi, ba wani labari. Shi kuwa shugaba silsila ce ta ambatansa ta hamdu. Kullum na ce kake kowa ya sa wa kansa wannan ma'aunin a kwakwalwarsa. Duk ranar da ka ji an yi wata magana wadda wannan maganar a cikin hankalinka ka auna ka ga akwai saukar daraja kamar kan farce, ka maza ka gudu, ba manzo Allah ba ne a gurin nan. Kuma ka yi istighfari. Shi shugaba abun tsoro ne, lamarinsa mai ban mamaki, lamarinsa akwai kasaita. Shi Allah ne ike masa komai fa. Yanzu da Allah ka duba wata kalma, Dalili kuma na san cewa dan raunin sanin Ubangiji ne a tattare da mu, shi isa da mutum ya san Allah, ya ji abin da Allah yake gaya wa Sidi Muhammad, Allah da an ce ma faɗi sunansa ba ka iya ba. Ƙwarai, Allah fa, Allah. Wata rana mun shiga gidan sarki nan tsallake, ai kaga nan ne gidan sarki ko Ƙofa Kudu. Sai wani a wata kalma ta faru, sai na ji wani zance, malam, ban san sanda na kama salati ga shugaba ba. Muka shiga gidan, daga cikin ma'aikatan gidan masu zama a jikin ƙofa hakan nan. To mun shiga mun fito, sai muke gaisawa da shi dogarin da yake zaune a bakin ƙofa. To wanda muka zo da shi ɗin sun san juna da shi, sai ke cewa, malam, da Allah a taya ni da addu'a, ka san lamarin gidan sarauta sai a hankali. Yace amma fa malam, zan ma wata bishara, wani abu ya faru. Nace me ya faru? Yace a nan gidan a satin nan waɗansu muka yi tashin hankali da su, suka zazzage ni, suka ce min mutunci, duk kowa ya ga abin da suka yi mu. Yace ina cikin jin ɗacin wannan bala'i da zafin da nake ji a zuciyata. Yace ina zaune a nan da daddare, sai na ga an buɗe ƙofar can. Da aka buɗe ƙofa, sai na ga mai martaba ne ya fito da wani kwagiri a hannunsa. Da ya zo na faɗi ne gaisuwa, ya ce na ji duk abin da ya faru. Ya ce ka yi haƙuri, kuma ni ne na zaunar da kai a nan. Ya ce tun da Allah ya lice ni ban taɓa jin daɗi kamar haka ba. Sarki ya ce in yi haƙuri. Ya ce wallahi, ya ce ni yanzu ma wanda suka ci min mutuncin ganin girmansu nake yi.
Ƙara lafiya.
In ji shi ba.
Daraja ta ƙaru.
Kaga wannan aya ce. To yanzu sai ka koma Ƙur'ani da Ubangiji yana ike cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna. In ji ba in ji sarki ba, in ji Allah yake gaya wa Sidi Muhammadu, yace na san labarin duk abin da ake maka, ina damun ka a zuciyarka. Yi haƙuri ya shugaba, yi haƙuri, fa innahum la yukzibunaka. To yanzu Allah auna ka gani, wannan fa malikul muluki ne yake faɗa wannan.
Shi yake lallaba.
Eh, man yazillu li azamatihi al-uzama'u wal muluku wasiba'u. Shine ice da shugaba, qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna. Na san cewa abin da ake gaya ma ɗin nan yana damunka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Yanzu ba ka haƙura ba kuwa? To saboda haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai wanda Allah iya da ya ɗiga masa wani sirri na sanin annabi, to sai ya kama hanyar titin da wannan titin ne Allah yake yadda a hababu su hausu tafiya a kansa. Amma kar ka ɗauka shugaba mutum ne kamar kowa, ba mutum ne kamar kowa ba. Wani mai masa yabo a cikin harshen Hausa ya ƙayatar da ni, ina cewa shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Ana fata an gane.
Ƙara lafiya.
Eh, wani mai waƙa ne ke faɗa, yace shi mutum ne idan ka gan shi ko, yace amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Kwarai, wannan Allah ya kimsa ma wani ilimi malam, saboda abubuwan sun yi kama da hakikan mutum ya wannan. Yanzu manya-manyan kitatuman masu ilimi da su aka yi maganar subhanallazi asra bi abdihi, daren da i tsallake sammai bakwai gaba ɗaya ya je idawo. Malam, manyan masu ilimi fa a duniyan nan cewa suka dinga yi, wallahi wannan a mafarki ne, a mafarki ne. Abin ya daki kwakwalwarsu, ya hautsina su, sun kasa gane.
To dalili ina faɗa cewa sunansa Muhammadu, ma'anarsa duk inda aka zo za a faɗe shi to a faɗi hamdu, a faɗi hamdu. Ibn al-Qayyim yana cewa kai ba ka da ƙwaƙwalwar lissafi, ba ka ji sunansa Muhammadu ba, littafin da izo da shi ya fara da alhamdu, kuma akwai wata tuta da za a bashi sunanta Liwa'ul Hamdi, kuma ga wani mukaminsa da zai hau da ake kira al-maqamul Mahmudu, kuma sannan al'ummarsa su ne Hammaduna. Yace yanzu baka ga hamdu ce take katantanwa a jikin zatin manzan Allah ba, kuma baka ji sunansa Ahmadu ba. Yace to nan akwai zuzzurfan magana a nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama annabi wata girmamawar da masu ilimi da jahilai kowa sai ya gane wallahi. Wata girmamawa kuma Allah maluma keɓanta su san wannan. Wata girmamawar Allah masu bincike a cikin al'umma su iya da su gano matsayin annabi a nan. Wata girmamawa kuma banda shi kadai ba wanda isan me yake nufi da annabi a gurin. Ba wanda ya san me yake nufi. To sai ya bashi suna Muhammad, abin yabo da yawa. Dan uwa, kar ka yadda ka mutu a cikin rayuwarka kaya kushi wannan sunan, kar ka yadda ko a gabanka a yakushi wannan sunan, kar ka yadda. Domin Ubangiji ya firgita duniya akan annabi, amma sai dai ba kowane ya gane ba. Akwai wata kalma da ta faru, Ubangiji a ƙur'ani fa yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahum ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yastazinuhu innal ladzina yastazinunaka, ko innal ladzina yastazinunaka, cewa Ubangiji ce ni a guna ba wasu ne mumunai ba, su ne waɗanda idan manzan Allah ya ce kowa izo yana da magana, zai sa za a yi wani mitin ko za a yi wani abu da zai taimaki addini, kamar ranar yaƙin gwalalo, ai kaga ya ce a zo a yi haƙan gwalalo. Da izo haƙan gwalalan nan ba ruwa ba abinci ba komai, kuma kwanansa 3 a gurin bai ba gurin ba. Wani sahabi ya ce duk wanda kaga baya nan munafiki ne, ba wanda zai tafi gida. Allah ya ce sai su zauna tare da manzo Allah. Sai Allah ya ce fa idza sta'azanuka li ba'd sha'anihim, su waɗannan mumunan idan kana zaune ya Rasulullah baka yi izini kowa ya tafi gida ba, to za ka ga su ba za su tafi ba, suna nan a zaune. Idan kuma wani babban uzuri ya kama a gida ko wani abu ya sa za su ɗan gusa za su tafi, Allah ya ce lam yazhabu hatta yasta'zinu. Sai Allah ya ce innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ya ce wallahi duk wanda ya nemi izinin ka sanda zai tafi shine mumini a gurina. Fa idza sta'azanuka li ba'd sha'anihim, idan sun zo suna neman izini a gurin ka ya Rasulullah ga shashin wani abu da izo musu, fa azalli man shi'ta minhu, to ka zaɓi wanda ka ga dama ka ce ka yadda ya tafi, wanda baka ga dama ba ka ce i zamansa. In ji Allah ba, wanda ka ga dama ka ce ije ka yadda, wanda baka ga dama ba ka ce kar i tafi. To idan kai musu izinin ka ce su je ɗin, to idan sun tafi, nan nake so a ji, idan sun tafin Allah ce fa'azalli man shi'ta minhu, sai kuma ya ce wastaghfir lahumullah, Idan sun tafi kai kana zaune, ka yi min magiya akan gafarta musu. To ai ni ne na ce su tafin, to me yasa suka tafi kai kana zaune? Ka gaya mun ka ce in musu abuwa. Malam, ka ji annabi ba dan yau bai san wannan magana ba. In ya sani sai dai bakin yake karantawa. Idan sun tafin ka ce ka yarda su tafi, to me isa ni a nan halarata kana zaune kuma wani ya tafi? To ka ce in yafe musu. Shine wastaghfir lahumullah. Shi sa ranar da zai tafi Tabuka, ai kaga ya dinga an dinga sanarwa, saboda tafiya ce mai zumma, akwai nisa. To sai ya zama akwai jarrabawa a wannan tafiya. Da yawa sun kayan noma an kusa a girbi, ga kuma nisan tafiya. Manzo Allah ya ce za a tafi Tabuka. To duk wani mai ɗan raunin raunin imani sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, wallahi ban da lafiya. Sai manzo Allah ya ce, i zamanka. Wancan ya zo ya ce, wallahi iyalina ne ba su da lafiya. Manzo Allah ya ce, kai zamanka. Wannan ya zo ya ce, ni katangar gidana ce ta ruguje. Manzo Allah ya ce, ka je ka gyara, ya bashi wani abu ma. Sai da aka samu ɗaiɗai mutum ya kai 80 wanda suka ce ba za su je ba wannan tafiya ba, amma sun kawo hanzari. To da aka kaga manzo Allah yana kan hanya, sai bara'a ta sauka. Ita fa ba a bismillah ko? To ai saboda fada ne, fada Allah zai yi, bara'atu minallahi wa rasulihi. To a ciki kowa ya koma ya ɗauko ƙur'aninsa ya buɗe bara'atu, za ka ga Allah yana Allahu wa rasuluhu, Allahu wa rasuluhu, Allahu wa rasuluhu, wa azanun minallahi wa rasulihi. Ka irga Allahu wa rasuluhu sai ka ga waje ya kai guda 40 a ciki. Wai kama Allah yana cewa tun da wajen mutum 80 ba za su raka shi ba, kowa ma ya koma, ni na kai shi in dawo da shi. Ni na kai shi, ba sai kun bi shi ba. Allah ne ke son samala. To haka kurin zaka ji ya ce, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Kai, mutane ba san nauyin wannan zance ba wallahi. To duk Allah ya yarda a gun maulidi a zo a faɗi wannan, ya ayyuhan nabiyyu, a daidai lokacin da idan halarar ƙarfin izza tana magana sai dai a ce, ya Adamu, kai Adamu, uskun anta wa zawjukal janna, ya Yahaya, kai Yahaya, khudhul kitaba bi quwwa, ko ya Musa, ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, kai Isa, kai Ibrahim, kai kaza, ina daka musu tsawa. Amma sai ke ce, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Qurayshawa sun ce abu ɗaya sa muke laɗafa maka, saboda ga baffanka nan Abu Ɗalib muna kallonsa, ba za mu iya afka ma ba. Allah yana jin sun faɗi haka, yace da shugaba da Abu Ɗalib, taho nan, sai karɓi ransa. Wani ya ce, ai dole dai mu ci gaba da laɗafa masa, tunda mai ɗakinsa na Khadijatul Kubra tana nan. Allah ce, ke mata ho nan. Ya ce da shi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, na ishe ka. Akwai mai ma wani abu? Can ma aka fito zai tafiya, ya ga gabansa da bayansa barandami ne da takubba da gorori an ɗauko, shugaba na tsakiya ina tafiya saboda kansa afko musu. Sai da aka yi tafiya, aka yi doguwar tafiya ma, sai wahayi ya sauka, wallahu ya asimuka, sai kowa ya tafi, an sallame shi. Sa'adu dan Abi Waqas ya kasa tafiya, ya yi zauna. Shugaba ya buɗe cikin hemar da yake ya fito, yace, me kake jira? Yace, kai shugaba, ban iya tafiya ba. Yace, ka ga Sa'adu, ya tafiyarka.
Baka ji abin da Allah ya ce, wallahu ya asimuka. Billahi lazi mutane ba san manzo Allah ba. Ayi a sannu sannu, ayi a sannu, kar mutum ya barin da har abada ba zai gyara ba. Tunda har yanzu a zamaninmu ba mu san kantin da ake gyaran tangaran ba ko in ya fashe, eh? Wayarka ta faɗo fas, wannan gilas ɗin na gabanta i kwatsa-kwatsa. An samu wani gwanin da ya buɗe wani shago ya ce shi wa'annan zai dinga gyarawa. Eh, to ruhin haka Allah yake wa ruhin masu taɓa annabi, bari suke yi wanda ba ranar kwashewa. Isa kar ka yadda ka faɗa nan, domin ranar da za a yi ma tambaya a ce ma za ta ƙulu fi hazar rajul, ko a ce ma ilmuka bi hazar rajul, nan mutum zai gane. Sa'adu bin Rabi'i yana cikin jini a kwance, za a ɗebe su sun yi shahada a filin Uhudu, numfashinsa bai fita ba, ‘yan uwansa sahabbai za su ɗaga shi, yace da su, ina shugabanmu? Suka ce yana nan lafiya. Yace fa ablighu minni salam, ka je kai mun gaisuwa. Yace kuma nasihar da zan muku, mu za mu tafi, kar ku saki a taɓa shi, domin inda zan dosa ɗin an mun kashafi, na ga yadda yake a can. Na san kowaye shi a can. Da aka shugaba malam, al'amarin yana da zurfi, abin yana da zurfi, abin yana da zurfi. Allah ya yi wa mutane bayani wanda billahi lazi ba wata kalma da ɗan adam zai gaya wa Allah ya wuce muddin ya taɓa annabi, ba wannan. Ya ce da matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ko fa ba irin sauran mata bane, duk duniya ba irin ku. Ba ya faɗa haka ba? To he suke so za su taka masa jallayi, sai dawo yana asarar buhu in ɗallaka kunna an yi budilahu azwajan. Ya ce wallahi zan bashi matan da suka fi ku. Ah, cewa fa babu irinsu. To yanzu kuma ya ce wallahi kuka saki na sa ya sake ku, zan canja masa waɗanda suka fi ku komai, bayan da ya ce bai yi irinsu ba kuma. Shi sa komai da'ad da mutum yake wa Allah, da ya taɓa annabi Allah zai ruguje ta gaba ɗayanta a kansa kurin zaka ji Allah yana haka. Da manzala Ubangiji ya ce da shi, wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyyi. Allah ce kai haƙuri da su, ka zauna da su. Ai kashe gari ma da su sahabban nan suka zo, Amiru dan Fuhairata da su Bilalu, manzo Allah shimfiɗa da kansa yi musu shimfiɗa, yace na gaishe ku waɗanda fada Allah ma ta yi mun magana in zauna da ku. To ana nan kuma wata rana malam ba shugaba ya izini ya ce to kowa izo zai haɗa walima, ya auri Saida Zainab. Aikan ka ce mai wannan gida ya cika, gayyatar shugaba ka zauna? Ai gida ya cika malam, a cikin gidan kuma za a yi taron. Ɗaki ya cika, falo ya cika, cikin farfajiyar tsakar gida ya cika. Shikenan da aka gama walima sai suka kama guri suka yi zamansu. A ƙa'ida an yi walima an gama cin abinci, me za a yi? A kowa ya tafi gida ko? To su jina jin daɗin shiga gidan nubuwa, sai suka yi zamansu. Kuma dama Allah ya ce ya yi haƙuri da su. To shikenan shugabanmu sai zama zuciyarsa tana so tunda an ci abinci kowa ya tashi ya tafi. Wannan yanzu shine muradin annabi. Shikenan yana ɗakin na Aisha, sai bayan lokaci awa guda manzalla ya fito, sai ga suna nan a zaune, sai ya koma ya zauna, tunda shi ba zai taɓa gaya wa ɗan adam abin da baya so ba. Eh, su ƙyale su. To yanzu zama an taka masa jallayi, An taka majallai, shikenan. Wannan zama yanzu ya damu shugaba, kuma baya so su zauna din, so yake su fito su tafi gida. Ai sai ga wahayi mala: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Kan kuma ganin wani ya shiga nan gidan. Aji fa mala.
Su shiga jannai.
Eh, kar kan kuma gan cewa fa ya haƙuri a zauna da su, saboda ƙarfin shugaba mala. Sai ce kan ku tashi ku fita, la tadkhulu buyutan nabi.
Har sama bin nabi.
Ya ce to amma ga zan sa conditions wanda da ta kansa za a shiga gidan nan. Illa an yi uzana lakum ila ta'amin. In na ga wani a gidan nan ba tare da wannan dokokin ba, to zan kama shi. Illa an yi uzana lakum, sai in an muku izini daga gidan, mai gidan ya ce ku shigo, ila ta'amin, ku zo ku ci abinci. Amma ko ya ce a shigo ɗin, a nan fadar Allah an tabbatar cewa kar ku shiga gaira naziri na inahu. Abinci bai dahu ba ku shiga, kun bata mu. Ba za ku shiga ba sai an tabbatar abinci ya dahu. Yadda ana shiga me za a yi? Ci za a yi ko? Ce walakin iza du'itum, to da zarar abinci ya dahu, komai ya dahu, to in an kira ku ku shiga. Wa idza da'imtum fantashiru, da kun ci abinci kowa ya fita. Wala musanisina li hadis, kar in ga wani ya da mutum dan uwansa sun yi magana a cikin gidan annabi ma ban yadda ba. An ci abinci kar a yi magana, a tashi a fita. To muhallin magana sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Dalilin da yasa na hana ku wannan zaman ne na ga ya takura wa kasaitaccen annabi na. Fa yastahayi minkum, shi kuma nauyin ku yake ji. Allah ya ce wallahu la yastahayi, ni kuma banna jin nauyin ku. Eh, ni kuma banna jin nauyin ku, ni na yi ku ma karewa. Eh, wallahu la yastahayi min alhaq. Wannan fa shine manzon Allah fa mala. Eh, wannan shine shugaba. Shi sa Allah ya ce da shi warfa ana laka zikrak, na daga ambatanka. Duk wannan abun Allah ne yi masa, kuma martabobin suna nan ci gaba suke yi, ci gaba suke yi. Saboda haka lokaci ne yanzu da ake yawan barin imani wallahi. Lokaci ne yanzu da ake maganganu wanda a hakika in mutum ya ji wannan za su yi masa wani raunin da ba zai iya warkewa ba. To shi sa a samu farko kowa ya lazumci yawan salatin annabi, kuma ka lazumci yawan jin annabi a zuciyarka. Ya tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Malam Allah ne fa ya faɗi wannan. Wa tuwaqqiruhu. Wai me yasa ake yin shiru ba a yi wa mutane wannan bayani? Eh? Wa tuwaqqiruhu ba fi'ili amri ne daga fada Allah. Allah shi ya girmama shin, ya ci duk abin da za ka yi masa ba za ka iya ba, ni ne masa wannan abin. Ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Allah ce ni ne na bayyana wa mutane shi tun kafin ya zo duniya ma na yi bayaninsa. Allah ya bayyana annabi Muhammad. To saboda haka kowa ya himma, kuma baya so a taba shi. Allah bai yadda ba, wanda duk taɓa manzo Allah ya halaka. Kuma in shi inda rigimar take, in mutum ya yi shugaba wasa har abada Allah ba zai yafe ma ba. Ba wani abu da za ka yi ka ce kuma ya ce wai wannan abin ya yafe mutum, saboda halara ce mai ƙarfi, halara ce mai ƙarfi. Kaga wa'yancin da ba su bi manzon Allah ba wajen yaƙin nan, Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata sai na ƙona su.
Shi fa shugaba da ya so abu a zuciyarsa, sai Allah ya zartar da abun. Amma waɗannan da suka zo suka taka masa hanya, ai cewa yake yi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ce wallahi ko ka ce in yafe musu, ko ka ce da bakinka, amma fa ka san ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To amma ka san an gina katanga anan, katangar ita ce ta wayannan istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan. Allah ce ko sau 70 zaka ce in yafe musu, Allah ce falan yaghfir Allahu lahum, zan yafe musu. Wutan nan dai sai na kona sace. Allah jama'a, lokaci ne yanzu da kowa, lokaci ne yanzu da kowa ya kamata i dawo cikin hayyacinsa da nutsuwarsa. Kar ka ɗauka wannan filin da muke zaune wai iyakarsa kenan, ba iyakarsa kenan ba. Kana cikin wani shagalinka nan lokaci date ya cika sai tafiya. To shi kuma in mutum ya tafi ga abin da zai gamu da shi can, shugaba za ka gamu da shi. To mutum ya je yana cikin wanda za su samu babban rabo. Lokaci zai yi yadda ka san ranar zuwanka baka sanya aka yi ba, to haka ranar tafiya ma in ta zo, wallahi sai mutum ya tafi. Yau duk super powers ɗin nan na duniya, Amerika da Ingila da Faransa da Germany da India da sauran ƙasashe su China, sarakan ƙere-ƙere, wai an ɗau mataki akan mutuwa har yanzu? Eh? Ba a ɗauka ba, kuma ba za a ɗauka ba. Eh, suna mutum yana zaune kurin lokaci ya yi sai ya tafi, ko ba haka ba? To saboda haka lokaci in yayi za a tafi, to ka ɗau guzuri tun kafin ranar tafiya ta zo. Babban guzurinka shine ya zuciyarka take game da sha'anin manzon Allah Muhammad. Ya kana jin sama a zuciyarka ko baka ji? Kana can kana wani sha'aninka wanda wannan sha'anin komai ƙarfinsa in ya waninci sha'anin annabi bai wuce wasan kwaikwayo ba a gurinka. Wallahi sha'anin kuɗi, hada-hada kuɗi, sai ranar da rai zai tafi sai mutum ya ga ashe ko ɗan wasan kwaikwayo ne shi. Domin ga gaskiya ai wannan ba su ne ainul murad ba, wannan kuɗin ba su ba ne. Saboda haka Allah ya ba mu san manzo Allah, Allah ya ba mu imani da shugaba. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Kowa ishigalta da yawan yin salati ga annabi, kowa ishigalta da yawan yin salati ga shugaba, kowa ishigalta da yawan yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ne dukkan arziki. Allah ya umarni da haka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai mu tashi mu karanta sallama ko da ƙwaya uku ce ko huɗu, sai a addu'a, sai kuma mu kamar gaisuwa ce ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya safwatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya rahmatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaika wa ala alika
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد عبد الله عبد الزهر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. Zauna.